Yaƙin da aka shekaru 781 ana yin sa. Ko kun san wani yaƙi daga cikin manyan yaƙuna wanda aka fi jimawa ana yin sa a tarihi? Shine yaƙin da aka yi aƙalla shekaru 781 ana gwabzawa. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Ya kuke, ya haƙurin kasancewa tare da mu? A yau cikin shirin namu mun zo muku ne da labarin wani yaƙi mafi jimawa a duniya. Don haka mu je cikin shirin wanda ni Abdulrahim Yusuf zan gabatar.
Akwai yaƙe-yaƙe da yawa da aka yi a tarihin duniya, wani tsakanin masarauta da masarauta, wani tsakanin yanki da yanki, yayin da wani yaƙin an gabatar da shi ne tsakanin ƙasa da kuma wata ƙasar. Wasu yaƙunan an yi su ne tsakanin jarumai mata da kuma jarumai maza. Wasu kuma daga cikin yaƙunan an gabatar da su ne tsakanin mabiya wannan addinin da kuma mabiya wani addinin. Yaƙin Reconquista, wato Reconquista War, wani yaƙi ne da aka yi tsakanin mabiya addinin Musulunci da kuma wanda ba musulmi ba, wanda kuma shine yaƙin da aka bayyana yana na biyu a cikin jerin yaƙunan da aka jima ana yin sa, domin sai da aka yi shekaru 781 ana yin sa ba a daina ba. An fara yin yaƙin ne tsakanin mabiya addinin guda biyu a shekarar 711, inda aka gama yaƙin a shekarar 1492 a wani yanki na ƙasar Spain, wanda a ƙarshen yaƙin wanda ba musulmai ba ne su ne suka yi nasarar korar musulmai daga yankin.
To jama'a, a nan za mu dakata, mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Idan wannan bidiyon ya yi muku, ku danna like sannan ku sharing ɗinsa. Ga duk masu buƙatar sayan data mai sauƙi tare da arha, su ɗauko wannan application ɗin mai suna Aminci Data. Hakika wannan application ne na sayar da data wanda suke sayar da data cikin sauƙi da rangwame. Ga duk mai buƙatar ya ɗauko wannan application ɗin, ya shiga Play Store ya rubuta Aminci Data, zai gan shi. Idan a Facebook kake kallo, ka duba ƙasa za ka ga link ɗin, sai mutum ya danna domin ya ɗauko wannan application ɗin, ko kuma ya duba comment na farko, za a ijiye wannan link ɗin na wannan application ɗin.